Nufi da mu'amala. Wato su waɗannan akhlaq, kyawawan halaye, kamar kafureto ne ko nozzles ko kuma abin nan flogi a mota. Rashinsu kuma kamar a cire lasifika ne daga jikin mota, abin nan ya sunanta mai hana ƙalan nan, salansa. Wato in aka cire salansa daga jikin mota, to ƙarar za ta dami mai motar kuma ta damu kowa. Don ya zama da mutane ba su da kyawawan halaye, su su damu kansu kuma su damu wani. To da haka waɗannan shi yasa manyan malamai suke cewa tarbiyya da kyawawan halaye an fi buƙatar su fiye da ilimi. Wato kamata ilimi ya zama yana da 30%, kyawawan halaye da tarbiyya su ɗauki 70%. Shi yasa lokacin da Yahaya Lais ya je wajen Imam Malik ya shekara 10, shekara 3 yana koyon tarbiyya da kyawawan halaye, shekara 7 yana koyon karatu. Da ya gama yake cewa da ya sani shekara 3 ya yi yana karatu, shekara 7 yana koyon tarbiyya da kyawawan halaye. Shine Ibn Mubarak yake cewa buƙatar mu ga tarbiyya da kyawawan halaye ya fi yawa da kuma buƙatar mu kaɗan akan ilimi. Domin shi ilimi lafiyayye, misali yanzu idan ka ɗauki Tafawa Balewa, ka ɗauki Ahmadu Bello, ka ɗauki Abubakar Imam, ka ɗauki Dubcharima, ka ɗauki Ibar Yola, iliminsu bai kai ilimin university ba. Da mai diploma ne, da mai NCE shine, da mai secondary. Yanzu ka ɗauki wanda ya riƙe basa a ABU, wanda ya ritaya wajen shekara 50 yanzu, firamare kuma ya riƙe basa na ABU. To kaga wannan ƙaramin ilimin, sai kaga wannan masu ilimin da yawa sai kaga ba su kai su komai ba. To da haka shi yasa yawan ilimi ba shine muhimmi ba, yawan tarbiyya shine ne. To da haka shine abin da za mu karanta yanzu. Amma yanzu zai fara bayanin me ake nufi da kyawawan halaye. Su kyawawan halaye, wasu malamai sun ce haihuwar mutum ake da su, wasu kuma sun ce za ka iya koya. Abin da yake daidai, za a haife ka ko dai da su ko da wani sinadari nasu. To in ya zama an haife ka da su, za su yi maka sauƙin yi. Idan ko ba a haife ka da su ba, amma an haife ka da sinadarin da kowa yake da shi na kyawawan halaye, gwargwadon yadda ka samu kanka a cikin al'umma, ko a makaranta, ko a gidanku, ko a unguwarku, ko a garinku, ko a yanayin jama'a, gwargwadon yadda za ka iya amfani da wannan sinadarin na wannan rayuwar. Kamar da can da doka da oda take da ƙarfi, da take da zafi, da kuma nau'i na ɗan zalunci kaɗan a ciki, mutane suna tafiya a kan layi. Amma yanzu da ya zama na cewa doka da oda ba ta da ƙarfi kuma da zalunci mai yawa, amma ba irin wancan ba, sai ya zama da abubuwa sun su kurkuce. Shi ne malamin zai maka bayani game da me ake nufi da kyawawan halaye. To ya ce alfasulul awwal, fasali na farko, husnul khuluq, kyawawan halaye, wa bayanuhu, da kuma bayanin abin da ake nufi da kyawawan halaye. Alkhulqu, halayya, hay'atun, wata sifa ce, rasikhatun, da take tabbata fi nafs, a cikin ran mutum. Tasduru anha al-af'al, daga wannan sifan ne zai zama na cewa duk wani aiki da za ka yi, to wannan aikin zai zo ne sakamakon wannan hai'a. Hai'a ba sifa ba ce, wato abin da zai sa ka yi abu, abin da zai motsa ka yi wani abu ko ka ƙi wani abu, shi ake nufi da hai'a. A wajen Bahaushe ba shi da wani suna, babu cewa wani abu da zai motsa ka yi abu, abin da zai motsa ka ka yi wani abu, ko ya motsa ka ka ƙi wani abu, wannan abin shi ake cewa hai'a. Wato yanayi Da zai sa ka yi abu ko ya hana ka yin wani abu daga ranka. Abu misali, da ka ji yunwa ka shiga neman abinci, da kana azumi aka ce lokacin magariba ya ka shiga neman kayan buɗe baki, da ka zo kana jin bawali ka shiga neman inda za ka kama ruwa, da ka zo kana son ka yi wanka jikinka ka ji kana jin zafi kana son ka yi wanka, ka yi ƙoƙarin ka je ka yi wanka. To wannan abin da zai motsa ka, ko kuma a waye gari a ce kowa ya tashi ki fita, kai kuma ka ki fita, wannan abin da ya sa ka ki fita din, to shi ake cewa hai'a. To mu a Hausa ba shi da wani suna guda ɗaya cewa abin da zai zaburar da kai ka yi ko ya zaburar da kai kada ka yi, shi ake cewa hai'a. To shi ne ya ce halayya mai kyau ko mara kyau, hai'atun wata irin sufa ne, wani irin yanayi ne, wani sinadari ne a jikin mutum, rasikhatun fin nafs, da ya kafu a cikin ran mutum. Tasduru an hal af'alul iradiyya, duk wani aiki da zaka yi niyya ka yi mai kyau ko mara kyau, wannan abin shi zai motsa ka kai shi. Al-ikhtiyariyya, aikin da kake da zaɓin ka yi ko ka ƙi ka yi, min hasanatun ko ya zama mai kyau, wa sayyi'atun ko ya zama mummuna. To wannan abin shi ake kira da hai'a. An fahimta? To wa qabiyatun, ko kuma ka yi abin kyama, wa jamilatun, ko kuma ka yi abu wanda zai birge mutane. Wahiya, ita ɗabi'a, ita halayya ta mutum mai kyau ko mara kyau, ƙabilatun bi ɗabi'iha, za ta kasance ne da irin yadda aka kwaɓa ɗabi'a, ma'ana da irin yadda aka tarbiyyance ka, ko da irin yadda halittarka take, ko da irin yadda jama'a da ka rayu tare da su suke. Li ta'asirin tarbiyyatul hasana, saboda tasiri na kyakkyawar tarbiyya, wa sayyi'atu fiha, ko kuma tasirin mummunar tarbiyya. Wato shi ɗan adam kamar ƙasa ce da wata in ka zo shuka ba za ka iya shuka komai bai shuku, wata kuma sai abu kaza ne zai shuku, wata kuma komai kake so za ka iya shukawa. To haka ɗan adam yake. Ina fata kun fahimci abin da malamin yake so ya yi bayani a kai, cewa halayyar ɗan adam, attitude is everything, attitude is everything. Ko kuma a ce banda attitude sai ɗayan, eh, character. Wannan character ai halitta ce. Character is natural. Character shi ne abin da aka halicce ka da shi, shi ne character. Eh, behavior, yawwa, da character da behavior da attitude, haka suke guda uku. To ita behavior da attitude su ne ake jayayyar canzuwarsu ko rashin canjinsu, amma character ba ta canzawa, sai dai wani abu ya hana ta motsi don ba ta samu damar da za ta yi wannan abu. Shi yasa aka ce idan kana so ka gane character mutum, ya yi abin da ba shi da buƙata a kansa. Kamar misali, idan kana so ka gane mutum mai kyauta ne ko mara kyauta ne, mai alheri ne ko mara alheri ne, ya taimaki wanda ba shi da buƙata a wurinsa. To alama shi ɗabi'a su cewa wanda ba shi da buƙata, misali wani mutum da baka san shi ba, ba ka dangantaka da shi, amma ka gan shi cikin wani yanayi da yake buƙata wani gagarumin taimako kuma kai masa. To shine, to wannan ya nuna character ka ke. An fahimta ko? To na? Ai ita ce ɗabi'a a wajen Bahaushe, don shi ɗabi'a larabci ce, amma ma'anar ɗabi'a ita ce character, wato abin da yake haka Allah ya yi ka. Ka fahimta? Idan misali wani zai ƙoshi da abinci kaɗan, wani sai ya ci da yawa, ko? To irin wannan, wani bacci ɗan kaɗan ya ishe shi, wani kuma sai ya yi da yawa. Ka fahimta? To shine. To fa'iza ma ra'aita hazihi hay'a, idan kaga irin wannan yanayi, idan kaga irin wannan yanayi a jikin wani mutum, ka gan shi ala isaril fadila, kullum yana fifita kyawawan abubuwa na daraja wal haq, da kuma abin da ya dace, Wato ya zama na kullum so yake abin da ya dace, kuma kullum so yake abu na kima, na mutunci, na daraja, na kamala. Wa hubbul ma'ruf, da kuma san abu mai kyau, wato kyakkyawan al'ada. An gane ko? Ya zama ne kullum al'ada mai kyau, yana son yayi al'ada mai kyau, yana son mu'amala mai kyau, komai yana son yayi abu mai kyau. Al'urf shine al'ada, kuma duk wani abu da mutane a ko'ina ka shiga a duniya ba wanda baya son wannan abu, shi ake cewa ma'aruf. Abin da duk inda ka shiga a duniya ba ruwan addini a wurin, in dai ka yi shi za a ce yayi kyau, shine ma'aruf. Na? Shine ya ce fa iza ma rabbaita, kai ba ra'aita ba ne. Fa iza ma rubbiyat hadhihi alhay'atu, rubbiyat ne ba rabbaita ba, yau ba rabbaita ba, ba ra'aita ba ni ba. Fa iza ma rubbiyat hadhihi alhay'a, idan aka tarbiyyanci wannan ɗabi'a, wannan halayya a jikin mutum, ala isaril fadila, aka tarbiyyance shi akan fifita daraja da kima da martaba da mutunci, wal haq, da kuma yin abin da ya dace ya kamata, wa hubbul ma'ruf, da kuma san abin da ya dace da al'adar ɗan adam, warragabatu fil khairi, da san alheri, da ƙwazo da kwaɗayi na san alheri, sannan waraudatun ala hubbil jamal, yaddan sasa akan san abu mai kyau. Baya son ya abu mara kyau, baya son ya faɗi magana mara kyau, baya son ya aikata abin da bai kamata ba. Komai wato raudat, rawadat, wato ya zama da cewar kamar ka sha nono an gina ka akan wannan. A'a, a'a, a ina ka gani akwai ya wajen? Shi ne waraudatu, waru, wadudat, warawadat ne, ai babu ya a jiki. Warawadat ala hubbil khair. Na'am, shi ne rubudat, shi ne waru, amma me aku gani a wajen? Da ra da wau da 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 ta, rudat shi ne. Na'am, shi ne rudat ɗin ai. Warudat asalin rada'a ne ai. Warudat wato ya tashi tun yana yaro, tun yana ƙarami ya girma, aka tarbiyyance shi akan haka. Ala hubbil jamal, akan jamal, mai son tsafta ne, mai son sa kaya mai kyau ne, mai son tsari ne, mai ƙin ƙazanta ne, shi ake nufi. Wa karahiyatul qabihi, da ƙyamatar mummunan abu. Wato aka tarbiyyanci mutum akan wannan. Wa asbaha zalika, wannan tarbiyyar da aka yi masa, ya wayi gari ɗaba Allah ya zama ɗabi'arsa, baya masa wahala yayi abu mai kyau, baya masa wahala yayi abin da ya kamata, baya masa wahala ya zama mai tsafta, ba wani abu da yake masa wahala yi na nagarta. To in aka samu tarbiyyar mutum akan haka, tasdura anhu al-af'alul jamila, da abin da zai aikata da zai taho daga wurinsa za a gan shi mai kyau. Kun fahimci abin da yake nufi? Cewa idan aka tarbiyyanci mutum tun ina ƙarami akan waɗannan abubuwa, to zai zama da cewa tasdura anhu al-af'alu, duk aikin da zai dinga fitowa daga wurinsa, aljamilatu, zai dinga zama aiki ne mai kyau, bi suhula, ba wata wahala. Ba sai ya tilasta kansa zai yi abin kirki ba, ba sai ya tilasta kansa zai yi abin da ya dace ba, a'a, kawai zai yi shi ne cikin sauƙi kamar numfashi. Kun fahimci abin da yake nufi? Wannan yana so ya fassara maka abin da yake so ya gina maka akai. Waduna takallufin, ba sai ya ɗora wa kansa wahala ba dan zai yi alheri ko dan zai faɗi gaskiya ko dan zai riƙe amana, ba zai masa wahala ba, ba zai ji tsoron kowane abu ba akan abin da zai yi. Ƙila fihi, to in mutum ya samu wannan ya zame masa halayyarsa, ya zama ɗabi'arsa, sai ka ji ana ce da wannan mutumi hulƙun hasanu, kyawawan halaye ne da shi. Kun fahimci wannan? Wa nu'itat tilkal af'alu, sai a siffata shi da waɗannan ayyuka aljamilatu, kyawawa, as-sadiratu anhu, waɗanda suke bayyana daga gare shi, A dinga fito, suna fito daga gare shi, kuma sannan sun zama ɗabi'arsa, sun zama sifarsa, biduni takallufin bil akhlaqil hasana, ba sai ya sha wahala ba wajen yin aiki mai kyau, wajen kyawawan ɗabi'u da halaye, ba sai ya cuya ba. Ka hulqul hilmi, kamar haƙuri na hankali. Hulmu ba haƙuri ba, haƙuri abin da ke cewa sabaru juriya, amma mu muna fassara asabaru da haƙuri. A'a, asabaru ma'anarsa juriya, alhilmu shine haƙuri. To shine ya ce ka hulqil hilmi, kamar haƙuri, wato ba sai ya ci wata wahala dan zai yi haƙuri ba, wato haƙuri ba zai ba shi wahala ba. An fahimta ko? Wato ba zai ba shi wahala ba dan ya zama mai haƙuri, wato ba wani aiki ne mai wahala ya zama mai haƙuri ba, saboda ɗabi'a mai kyau ta tarbiyyanta a jikinsa, don haka haƙuri ba shi da wahala wurinsa. Wal'anatu, da rashin garaje, da bin abu a hankali sannu-sannu, da rashin garaje wajen yin abu, da tafi da abubuwa a hankali sannu-sannu, ba zai masa wahala ba wajen ya tafi a hankali. Wa sabaru, haka juriya, wajen juriya ba sai ya sha wahala ba saboda ya tarbiyyantu da wannan. Wa tahammul, da karɓar wula, wato kamar misali abin da ke tahammul, wani ya zo ya same ka, kamar muna zaune a nan, kawai wani ya tamfasa maka ashar, kawai kana zo ana zaune muna haka, kawai wani ya zo ya zo cuccusa maka ashar, kuma kai kamar ma bai zage ka, to shine tahammul. Ko ya zo kwaɗa maka mari, kai kamar ma bai mare ka, shine tahammul. Ko ya maka wani abu wanda zai ɓata maka rai, zai bakanta maka rai, har zaka ka ya zama kamar bai ba, shi ake cewa tahammul. An fahimta? Kamar misali wani mutum sai na Abubakar na halifa, ya zo ya same shi, ya ce zan dinga zagin ka har ka shiga kabari tare da shi, ba ƙare ba. Ya ce ai kan kai zagin ka ka gaji ka tafi, ai ya ƙare. Magana ka ibi da kabari daga kayan shuru ya ƙare. Da ka ce wai za ka yi ta zagi na har zuwa kabari, ce a'a. Ya ce kana yin shuru ya ƙare. Ya ce ci gaba da kayanka. An fahimta? Wannan kuma aka zo sha'abi wani bishi na zaginsa, ina tafiya ina ta zaginsa, ina tafiya zaginsa, da ya zo ƙofar gida ya ce zan shiga gida, in ya ƙare in shiga, bai ƙare ba zan tsaya ka ƙarasa. An fahimta? To ne shine tahammul. An fahimta ko? Cewa to ina so zan shiga gida, in ya ka gama zan shiga, in ba gama ba zan tsaya ka gama. To shi ake cewa tahammul. An fahimta ko? Cewar wato duk zagin da za a yi zai maka ba zai harzuka ka. An fahimta? To shi ake shine tahammul. In an ce tahammul ana nufin wato ka jure wa irin waɗannan abubuwa, shi ake cewa tahammul. Kun gane bambancin su ko? Alhilmu haƙuri, amma haƙuri na mai hankali, ba haƙuri na wawa ba. Domin Allah ya sifata kansa da halim, ya sifata Annabi Ibrahim da halim. Haƙuri na mai hankali, ba haƙuri na wawa ba. An fahimta? Sannan kuma abin da ake cewa ana rashin garaje, ka ba hankali a hankali a hankali a hankali. Asabaru juriya, at-tahammul shine wanda Bahaushe bai da shi, shine ne muka muku misalin waɗannan mutane da aka musu wannan. Wal karam, da karamci, wato an kana tsammanin zai baka ₦10, zai baka ₦1000. In kana tsammanin zai maka kyauta, sai maka wani tafi tsammanin ka. Shine karamci, ya mutunta ka, ya martaba ka, ya kimanta ka. Misalin karamci bai tsaya a kyauta ba. Kamar misali akwai wani ya zo yana zaune a kan ya shimfiɗa shimfiɗa a masallacin Juma'a a kwance ba a tsaye ba, sai yana sallah a gefe guda. Sai wani dattijo malami ne sai ya zo shi kuma da ya ga wannan filin sai ya kabbarta ya yi sallah. Sai wannan mutumin ya ce da shi, kai ka san ko wajen wanda ka kama ka zo ka zauna? Ya haushi da faɗa. Sai wani saurayi sai ya tashi daga inda yake ya ce, babu zo nan ka zauna. To shi dawo zauna. To haka karamci ke. Ya ga an tozarta wani dattijo, shi kuma ya ga wannan dattijon bari ya girmama shi. Shine karamci. Wato ka mutunta mutum, Ka kimanta shi, ka martaba shi, ka ba shi daraja a lokacin da ko ake ganin ba shi da ita ko kuma yana da ita, ka mutunta shi. Wanda ba shi kitar shi mutuntawa. An ce da ɗan daudu, zan ci mutuncin kai, ce in ka gan shi ko ba haka wani ka gan shi ne? To an fahimta. Wato an ce za a ci mutuncinsa, ba sai kai za a ci ba idan ka gan shi ko. An fahimta. To abin da ake nufi da karamci, kyautata wa mutum fiye da yadda yake tsammanin za ka kyautata masa. Kamar misali, lebur ya zo gidanka ya maka aiki, abin da ya kamata ka biya shi na yini 5,000 ko 1,000 ko 500, da ya zo ka same shi yana wanke jiki, ya haka tashi da ya kasan mun gama aiki sai gobe. A to madalla, ka shiga ka kawo masa kuɗin sa na yini, sai ka to da jaka kuma ka ce tun gona ina zuwa ga shekara jamfa da wando, haka ba su cikin kuɗin aikinsa. Karamci ke, wato kai mutum alheri fiye da yadda yake tsammani. Shi sa idan Allah ya sa ma aljanna, karamci ya mana, domin aikin da muka yi masa bai kai aikin abin da aka ba mu, domin za a ba mu abin da ba shi da ranar karewa, mu kuma abin da muka yi da lokacin karewa. An gane? Shi sa Allah yake karimi. To washaja'a da jarumta, abin da ake nufi da jarumta ba iya duka ba, ƙarfin zuciya, ƙarfin rai, ka zama kana da ƙarfin zuciya, to shine jarumta. Shi sa ka tambayi Ali bin Abi Talib cewa a cikin sahabbai wa ya fi zama jarumi, ya ce Abubakar. Yace domin kuwa mukan samu kanmu a yaƙin da kowa ba zai iya zuwa kusa da annabi ba, amma shi zai je. Wato jarumta shi ne ake cewa tsakanin wauta da jarumta da hauka silin zare ne. Daga kowane mutum yana da jarumta, amma sai da dalili. Kowane mutum yana da tsoro. Abinda bambancin tsoro da rashin tsoro shine wannan tsoron ya danne yayi abin da yi, wannan ko tsoron ya fito da shi a fili. An fahimta? To abin da ke cewa shaja'a, ƙarfin zuciya, wato ƙarfin rai. Wal adlu, da adalci. Abin da ke nufi da adalci shine mangala. Kowa san mangala nan. To ka zuba kaya a cikin mangala, kada wannan ɓangaren na dama ko na hagu ya rinjaye kowanne. Mangala ta tsaya cak, ka cika ta daidai, shi ake cewa adalci. Ma'ana da maƙiyinka da masoyinka, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, da musulmi da wanda ba musulmi ba, da nagari da mugu, ka ba kowa abin da ya dace da shi, ka ba kowa haƙƙinsa, shi ake cewa adalci. To ma'anar adalci shine mangala ta da ake zuba wa kaya a kan jaki, ka zuba ya zama da nan bai rinjaye nan ba, shi ake cewa. Shi yasa masu shari'a suka sa wannan abin nasu a sikeli, kuma aka sa mace da ciki, sannan aka sa rufe mata idanu, cewa ko wanda duk ya hau kan sikelin ya daidai kawai. Shi sa ga idanta a rufe, ba ta san wata yau shari'a ba, ga ta da ciki babu tabbas me za a haifa, ga kuma an sa kiffa guda biyu, kowanne da kowanne na nan, cewar duk wanda ya hau irin jaye an san shi, wanda kuma ya daidai an sani. Wal ihsan, da kyautatawa. Bambancin ihsan da karamci shine, shi ihsan shine cewar kamar ɗa da babansa, babansa yana masa abin da baya so, amma wannan bai hana yau mahaifinsa abin da yake so. Shine ihsan. Wato an yi maka abin da ba ka so, amma yi maka abin nan da ba ka so bai hana ka yi abin da ya kamata ba. Kamar shi sa Allah yake amfani da kalmar ihsan akan iyaye, saboda Ubangiji ya ce in ma yablughanna indaka al-kibaru ahaduhuma aw kilahuma. Saboda iyaye suna da wato cin kashi wani lokaci ga ɗansu, ko musamman ya samu mara haƙuri, ko ya samu mai kulafuci, ko ya samu mai ciskuna. To ma'anar ihsani shine ka ƙi kallon munanawa da aka yi ma ka kyautata, shine ihsan. Ka ƙi kallon munanawar da ya maka, ka yi masa alherin da baya tsammanin za ka yi masa, shine ihsan. Ya ɓata ma, amma kai kuma Ya zo da bukatarsa, ba za ka kalli ya ɓata maka ba, yanzu bukatarsa zan kalla sai in masa. Ban kalli cewar ya ɓata min ba, a'a, yanzu bukatarsa zan kalla sai in yi masa. Shi ake cewa ihsan. An gane? To, wa ma ila zalika, waɗannan duk misali ya kawo maka da waɗansu, wa ma ila zalika, da dai waɗansu bayanai na abun nan min alfada'il na nagarta alkhulqiyya, waɗanda suke na ɗabi'a ce ta ɗan adam, wal kamalatun nafsiyya, da kuma kamalan nafs. Abin da ake cewa kamalan nafs, misali wata rana ko mai unguwa ne ko dagaci ne na manta, ya mari talaka lokacin Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji kansa, sai aka tuɓe shi ko aka dakatar da shi. Abin da saka tuɓe shi ko aka dakatar da shi shine cewar yanzu da kamari talaka in ya rama fa ka zubar da mutuncinka. To shine kamalatun nafs. Zaka ba zan yi kamar a zo a same kana faɗa da yaro ƙarami, ka naɗe hannun riga da wando za ku kutufo, kuma yaron nan ɗan shekara 12 ne, kai kuma shekarar ka 50 ko 60. To ai ba ka san darajar kanka ba, ai ba abokin faɗan ka ba ne. An fahimta? Kamar misali a zo a sami IG yana wa ɗan mai igiya ɗaya ko mai igiya biyu ko uku faɗa, ai ba sana'a asibiti me haɗa shi da wannan? A sai dai kuma ko wani babba can, amma shi ai ya fi ƙarfin ya zo ya ce zai wa wani ɗan mai igiya uku wani faɗa. In yi haka ya wulaƙanta kansa kenan. An fahimta? To abin da ke cewa kamalatun nafs shine ka ji cewar akwai abin da ni bai kamata a ce ni ne ba. Shine kamalatun nafs. Bai kamata a ce ni ne ne kaza ba, bai kamata a ce ni ne ban yi kaza ba. Shine Bahaushe yake cewa a gaya wa mai zuciya biki ba mai dukiya ba. To shine kamalatun nafs, cewar abin da bai kamata a ce ka ba, kamar da misali sarki ya dakatar da wannan dagaci ko mai unguwa dan ya mari talaka. Saboda me? Saboda in talakan ya mara ya zubar da mutuncinsa. Kamar Abu Jahal, aka ce me yasa baka shan giya? Kaga dai Abu Jahal mu a wurin ma kafiri da mu, amma saboda kamalatun nafs aka ce me yasa ba za ka sha giya ba? Yace in sha giya ina da mutunci da safen zo mara mutunci da yamma, in sha giya ƙaramin mutum ya gani banza. To kaga shine kamalatun nafs. In zo in yi abin da kawai wanda bai isa bai zo ya kalle ni. Shi yasa za ka ga kamar hakimi, kamar wani mai unguwa ba zai fito ƙofar gida kansa ba hula. Ba zai yi hakimi ya fito ƙofar gida daga shi sai jamfa da wando, saboda ba kamalarsa ba ce. Haka kuma dan wani ƙaramin mutum ya zage shi ba zai rama ba, saboda in ya rama shi ba mai martabarsa. To shi ne ake nufi da kamalatun nafs, wato ka ji cewar akwai abin da ba kai ya kamata kai ba, bai dace a ce kai kai wannan abin ba. An gane? To kama annaha, wannan shimfiɗa yake maka ka fahimci abin da ake so a yi. Kama annaha, kamar yadda ka san shi mutum, iza uhumilat, idan aka yi watsi da shi, ba a tarbiyyantar da shi akan abin da muka faɗa yanzu ba, aka yi watsi da mutum aka ƙyale shi, falam tuhazzab, ba a tsarkake shi ba, ba a tsabtace shi ba, ba a tace shi ba, ba a tsara shi ba, ba a shirya shi ba, at-tahzibul la'iqu biha, tsari ko tsabtacewa da ta dace da matsayinsa na mutum. An gane? Walam ya in bitanmiyati a nasirin khairi, ba a ba da mahimmanci da kulawa wajen renan anasir, sinadarin alheri da ke jikin ɗan adam ba. Ba a yi wato ya in shine ba a ba da kulawa ba bitanmiyati wajen haɓaka, wato haɓaka, wato ƙara renan abun. Anasir shine sinadari na alheri, wato in mai zama ba a haɓaka sinadarin da zai baka kamala ba. An gane? Ba a haɓaka shi ba. Alkamilatu fiha, wanda yake can cikin ran ɗan adam, domin sau da yawa shi ɗan adam bai san martabarsa ba sai an gaya masa. Kamar misali mace idan ta zo za ta tsallaka titi, da tsoro da gudu za ta yi, amma da ta ka taka birki Sai ta gane ashe ma bai ma kamata in gudu ba, ya san ma wace ce ni ma nake gudu. Sai ta daina tafiya da gudu, sai ta kama tafiya a hankali, tana wani haka kuma wata wani haka. Kai baka isa ma ta kalle ka ba, tunda ka ma san wace ce ta ma da take so ta gudu. Da ka sai kuma ta ɗauke kanta kawai, ko ta ce da kai na gode ba ruwanta da wani, saboda yanzu ka san wace ce ta, da can za ta wulaƙanta kanta a banza a fi, sai ta dawo ta gyara. To kaga wato wannan sinadarin da Allah ya sa wa mace na san kamala, na san ƙasaita, na san daraja, to shine anasir. To da yawa kamar yadda Sardauna yake cewa, Samu Bello, mutum kai kai ne. Misali Nelson Mandela, wani ya yi katun ɗinsa mara kyau, kowa dai san katun. To sai aka zana shi amma ba zane mai kyau ba. To aka zo wani taro sai aka ce da shi wannan wani saurayin yaro, wannan saurayin shi ne ya zana ka wannan zanen mara kyau. Sai ce, my boy, ashe kai ƙwararre ne wajen iya zane, ka iya zane, zanen ka ya burge ni. Sai ce, me sana'arka? Ya ce sana'a ta zane. Ya ce a ba shi kwangila da zai samu kuɗin da zai kafa kamfani babba ya ci gaba da zane. Daga nan sai zama ɗan gidan Nelson Mandela kawai. To kaga ya mai ya abin shi da mai yana da mutunci bai san shi ba ne. An fahimta? Kun gane? Da haka sai ya canza shi. To wannan shi ake nufi da cewar a kowane ɗan adam yana da wata sifa mai kyau a tare da shi, amma in ba a gyara, in ba a burtso masa ita da zai yi ta ba, to sai ta shirme. To shine alkamila wanda take cikin ransa, an gane ko? Amma ba a sani ba, kamar da ke cewa kaza ta kwana a kan dami. To shine yake cewa kama annaha, kamar yadda kasancewa ita rai, idza uhmilat, idan aka yi watsi da ita, falam tuhazzab, ba a tsarkake ta ba, at-tahzibul la'iqu biha, tsarkakewa da ta dace da ita, walam ya ko walam yu'an bi tanmiyati anasirul khairi, ba a ba da muhimmanci wajen haɓaka sinadarin alheri alkamilatu fiha, wanda yake a cancan cikin ransa a ɓoye, wanda shi ma bai san da shi ba, ba a haɓaka shi ya girma har ya fito a gan shi ba. Au rubiyat, ko kuma ba a tarbiyyantar da shi ran ba, au rubiyat, ko aka tarbiyyantar da shi ran ɗan adam tarbiyatu sayyi'a, mummunar tarbiyya, hatta asba, har ya waye gari, alqabihu, mummunan abu, mahbuban laha, shi yake so, wal jamilu, kyakkyawan abu, makaruhan inda, abin kyama ne a wurinsa. Wasaratin raza'ilu, ƙazanta, abin da ba shi da kyan gani, mummunan abu, wanda kayisu da halayya ta gazawa, ta ƙasƙasci, ta wulakanci, ta raina martaba kai, minal aqwali, ko a magana, wal af'ali, ko aiki, tasduru ana, za su dinga fitowa daga ransa, baya shan wahala wajen yin rashin mutunci, wajen yin rashin kirki. Saboda me? Saboda haka ka tarbiyyantar da shi biduni takalluf, ba sa ci wata wahala ba, cikin sauƙi zai dinga yin tsiya yana lalata. Khulq, to kila sai ka ji an ce da irin wannan mutumi fiha, da yake da irin wannan ran, khulqun sayyi'a, ina da mummunan ɗabi'a. Wa summiya tilka aqwalu, don haka waɗannan zantuka duk da zai dinga yi, wal afalu, ko ayyuka, azzamimatu, abin zargi ne ba mai yabawa, allati tasdura anha, da yake fitowa daga ransa, bil akhlaqi sayyi'a, da mummunan ɗabi'a ko mummunan halayya. Wa zalika misali kal khiyarati, kamar ha'inci, ba zai ji nauyin ya ha'inci mutum ba, duk yadda kai da mutunta shi baka kuɓuta daga ya ha'ince ka ba. Wal kazibi, ko ƙarya, baka ba wanda ya fi ƙarfin ya masa ƙarya. Wal jaza'u, da gazawa, sai ya nuna gazawarsa a fili, rakinsa, wa ɗama'u, kwaɗayinsa, sai ya nuna kwaɗayinsa a fili. Wal jifa'u, wautarsa, sai ya nuna wautarsa a fili. Wal gilzatu, rashin mutuncinsa wajen yin aiki ko magana ko tasarrufi. Asalin gilza shine.
Shine wato ranka ya zama wato baka jin alheri sai munin abu, san keta, san mugunta, san kaza, shine gilza. Shine Allah yake cewa wani kunta fazzana galizal qalbi, galizal qalb, wato wanda lokacin da zai tsiya baya jin wani abu, kawai yinta kawai zai. To walfushu, da abu mummuna wanda za a kyamace shi, walbaza'u, da aikin banza, wato aiki na banza wanda kowa zai ce wani aikin banza, wa ma iliha, da duk abubuwa irin waɗannan za su dinga fitowa. Saboda me? Saboda an tarbiyyantar da shi akan mummunan tarbiyya, shine an wato da mummunan zare, saƙa da mummunan zare da Bahaushe yake cewa. Wa min huna, to daga nan ne, daga waɗannan bayanai guda biyu da aka yi ma, in ka gane, nawahal islam, musulunci yake shela, yake kururutawa, yake amo bil khulqil hasan, cewa mutane su zama masu kyawawan ɗabi'u. Shi yasa da Allah ya tashi yaban annabi, iya bai shi da kyawawan ɗabi'u. Idan ka koma suratul al-furqan, suratul mu'minun, suratul Zariyat ce, ba wai da aka ba wani jawo ba, wancan aka ce kana siddiqan, da suratul Maryam, da ɗaya surar da ake tabbatar innahu kana min kaza, da aka tabbata annabawan nan, suratul Safati ce ko Alhaqat, Safati ko da suratul Safati. To in ka dubi waɗannan surorin, to za ka ga abin da ake nufi da kyawun halaye, ko suratul Isra. To waɗannan surorin ba abin su gaya maka sai abin da muke so mu karanta yanzu: suratul Safati, suratul Maryam, suratul Isra'i, da qad aflaha mu'minun, suratul Furqan. Ma'ana annabawa za ka ga babban yaban da ake musu. Misali an ce wa kana sadiqal wa'adi wa kana rasulan nabi ya amuru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbih mardiya. To kullum zaka ga an tashi yaban annabi, da an yabe shi da wata sallah ko na azumi, wannan yaban bai isa ba sai an sa kyawawan halaye a ciki. Saboda duk da kai da sallah ko azumi, in ba ka da kyawawan halaye, don an je lahira fafalolo ne, za ka suyi kamfo ne, ba ka da nauyi akan mizani. Shi yasa annabi ce an je lahira waɗansu da sallarsu da azuminsu da zakkarsu da hajjinsu da su kansu za a ɗauka ɗora a kansu ke, amma ba za su yi nauyi ba. Sai da ka san ɗauki suyi kamfo an ɗora a kansu ke. Saboda duk inda ka kai da bin Allah, in dai baka da kyawawan halaye, to ka sani bin Allahnka wato kamar yaro ne a makaranta, ya fi kowa zuwa makaranta da wuri, amma na ƙarshe ke. Kaga shi karatun ba za a zo a sa shi cikin haziƙai ba. In an yabe shi an ce ya fi kowa zuwa makaranta da wuri, to amma ba malamin da zai ji daɗin rayuwa da shi saboda ba a cin komai ko? To haka shi kyawawan halaye suke. Duk inda kai da sallah ko azumi ko kaza, in ya zama da baka da kyawawan halaye, to kamar ɗalibi ne da yake zuwa makaranta da wuri amma baya cin jarabawa ko ɗaya. Duk inda malami ya kai da sansa ba zai iya ƙara masa maki ba, dan bai abin da zai ƙara masa maki ba. Za ka kyawawan halaye suke, in baka da su, don ka je lahira baka da wani mahalli. Shi sa annabi ce laysa shay'un asqalu fil mizan min husnil khuluq. Ba abin da yake da nauyi a mizani kamar kyawawan. To ban sani banda wancan agogon baya yi. To mu je. To shine malam ya ce nawahal islamu bil khuluqil hasan. Shi yasa musulunci ya kururuta kyawawan ɗabi'u. Wada'a ila tarbiyatihi fil muslimina. Musulunci ya kira da a yi tarbiyyar kyawawan halaye a cikin al'ummar musulmi, a tarbiyyantar da al'ummar musulmi akan kyawawan halaye. In ka je Malaysia, gaba ɗayan waɗannan musulmi na Malaysia da Indonesia da China, duk waɗannan musulmin kyawawan halaye ne. Mutum kaga dai na China, wani ɗan China ne ya tafi kasuwanci, jirgin ruwa ya kaɗe, ya juye da shi, ya tafi waje, ya je ya ga inda musulunci yake rayu cikin al'ummar musulmi, ɗan kasuwa ne, ya dawo, Kyawawan halayen da ya dawo da su a wajen kasuwancinsa, wajen mu'amalarsa, shi ya kawo musulunci China. In ka kalli Malaysia, ɗan kasuwa ne guda ɗaya, kyakkyawan mu'amalarsa da yadda yake rayuwa har ya zo shi kaɗai ke yin sallah. Mutane suna kallon da yake sallah kuma suna kallon da yake kasuwancinsa. Shi kaɗai shi ne sababin zaman musulmin in Malaysia. Haka ma ɗan kasuwa ne shi ne sababin musuluncin Indonesia. Ba wani yaƙi aka yi ba, takobi ba ne, kawai mutum ne ƙwaya ɗaya. In ka tafi Burkina Faso, Shehi Malam Tijjani na 'yan mota, Tijjani, Malam Tijjani Usman radiyallahu anhu, mahaifinsa da suka tafi suka samu kansu a hanya daji da 'yan fashi da rigima suka tarwatse, ya je Burkina Faso ya zauna. Central Africa ko? Ya je nan Burkina Faso ya zauna shi kaɗai a daji, maguzawa a tsakaninsa, ganin yadda yake sallah yake rayuwa suka zama musulmi. Ya rayu a nan, ya aure da 'ya'yansa da komai. Da haka kyawawan halayen nan sun fi jan mutane zuwa ga nagarta, sun fi jan mutane zuwa ga wannan addinin. Da haka wanda yake ganin takobi aka yi amfani da shi ko yaƙi, to bai ma san me addinin. To shi yasa musulunci yake kira zuwa ga tarbiyyar kyawawan halaye a cikin al'ummar musulmi, wa tanmiyatihi, da kuma haɓakarsa, a dinga renon kyawawan halaye, ana renansu, ana renansu, ana renansu, fi nufusihim, a cikin rayukan mutane. Kowa ya ji a ransa in bai abu mai kyau ba ya dinga jin ba daɗi. Kamar misali China, lokacin da Mayo ya zo, ko ina mutum ya tsuguna ya bayan gida, ko ina ya gida ma ya tsuguna ya bayan gida. Mutane an yi, an yi, sun ƙi su daina. Shi kenan sai aka sa mutane da an ga kana bayan gida sai a tambaye ka ya sunanka, ya unguwarku, kawai sai aka ji a radiyo an ce wane ɗan unguwa kaza an gan shi yana bayan gida a wuri kaza. Da an ga mutum yana fitsari, kai wa sunanka kaza, da ya gama faɗa shikenan sai kuma a zo a ce a radiyo wane, a faɗi in ka sosai, an gan shi yana fitsari. Wannan yasa mutane suka dinga haƙura da ƙazanta a China, suna janyewa lokacin Mayo, saboda mutum yana jin tsoron kada ya ji sunansa a radiyo. To shine wato mutum a tarbiyyantar da shi a zuciyarsa, wato ya zama cewa abin da ake cewa tarbiyya shine development, a yi developing ɗin abu, an gane ku? A gina abu, a gina shi, a gina wannan abun a cikin rayukan mutane. Wa itibaru, wa atabara, musulunci yana la'akari da imanin abd, imanin mutum. Musulunci yana la'akari da imanin bawa bi fada'il nafsihi, da mutuncinsa, da halayensa, da kyawawan ɗabi'unsa. Musulunci da wanne yake kallon ka? Ba da sallar ka. Shi sa Allah ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, har zuwa ƙarshe. Zaka wata bara imanin abd, musulunci yana la'akari da imanin bawa ne bi fada'il nafsihi, da kyawawan halayensa. Wa islamihi, ana kallon zamansa musulmi bi husni khulqihi, da kyawawan mu'amalarsa. Wa asnallahu ta'ala, Allah ya yi yabo ala nabihi, ga annabinsa, bi husni khulqihi, da kyawawan halayensa. Ba a yabe shi da sallah ko azumi ba, sai da kyawawan halaye. Faqala, Ubangiji ce, wa innaka la ala khuluqin azim, kai ka hau kan kyawawan halaye, ka yi daram, wato babu girgiza, no shaking. Wato kana kan kyawawan halaye da babu girgiza, wato babu tangarɗa a halayenka. Ko ɗan yaya ba za a samu wani gezo a kyawawan halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wa amarahu bi mahasin akhlaq, kuma Allah ya umarci Annabi da ya zama mai kyawawan halaye. Faƙala ya ce, idfa billati hiya ahsan, wanda ya maka ba daidai ba, to ka tunkuɗe ba daidan nan da ya maka ba da abin da ya fi kyau. Fa izal ladzi bainaka wa bainahu adawatu, sai kaga wanda tsakaninka da shi akwai gaba, ka annahu waliyun hamim, sai ya zama masoyi mai kare ka. Waje alal akhlaq, addinin musulunci ya sanya kyawawan halaye alfadila masu daraja Sababan su ne tsani tunalu bihil jannatul aliya, da su zaka shiga firdausul a'la da duk wata daraja a aljanna madaukakiya, da kyawawan halaye zaka kai su. Faqala, Ubangiji ce, wasari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi tsere, ku yi tanafusi, ku yi competition wajen samun gafarar Ubangijinku, wajen natin da kuma wata irin aljanna, arduha faɗinta as-samawatu ya kai faɗin sammai, wal ardu da ƙasa, uiddat an shirya ta ne musamman lil muttaqina ga masu tsoron Allah. To su waye muttaqinan nan? Allazina su ne waɗanda yunfiquna suke bayar da abin da Allah ya ba su na kuɗi, na ilimi, na martaba, na kima, na daraja a inda ake da bukatarsa, fin sarra'i lokacin da mutane suke cikin farin ciki, suke cikin walwala, wadda ra'i idan an shiga uku, kamar lokacin da ake corona. Mutane a corona, talakawa sun san me corona, masu kuɗi ban san corona ba, tunda suna da kuɗi a aljihu, sai dai kawai su santa a matsayin yadda za su yi abinci da kuma an hana su yawon duniya kawai. To lokacin asarra mutane suna cikin farin ciki, ba wani damuwa, addara ala cikin kangi kamar lokacin corona. Wal kazimi ne da gaiza, waɗanda suke haɗe fushinsu, ba ta kace kada ka yi fushi ba, ta kace ka haɗe shi, ka mallaki shi. Yan ba ka in halanka baya ɓaci, za ka san darajar fushi ba. Kamar wanda ya sha giya ne ya tuba, kaga shi da ya ganta ya ƙi sha ina da lada, saboda ya san abin da ya ƙi sha. Amma yanzu kamar mu da mu taɓa sha ba, dan mun ganta mun ƙi sha, me nan a ciki? Ko kallon ba yi ba za ba mu lada ba, saboda ba mu san me muka rasa ba. You can't miss what you don't know. Eh, abin da ka sani kake hasara. Haka idan wanda ya sha wiwi ya ga an zuƙe ta, an yi mola ta, hannun ya mokale, ya ji ta da maiko, kaga shi ya san me ya ji, amma mu da ba mu san ta ba sai dai mu yi mamaki. Shi kuma ya san wannan fa ga fa abin da ya yi. An fahimta? To don haka abin da ake nufi da kazimin da gaizi shi ne lokacin da wani halifa ya ce yaron sai kawo masa ruwa, da ya kawo masa ruwa ina cikin zubawa, tsoro da makirkita buta ta faɗi ta fantsama masa a fuska, ya harare shi, sai ce wal kazimin da gaizi, sai ya shiru, sai kuma ya ce da shi wal afina anin nas, ya ce ne maka afuwa, ya ce wallahu yuhibbul muhsin, ya ce je kana yan taka. To aka ga sa aka yi saraki kai masa wannan kuma kai dinga ja masa aya mai saurare ka, in ya zuba maka wata ashariya ma ba sai dai ka bar wajen ba, ko in yi riƙa maka wata halal kai kuma kan ai kai da kanka ma za ka gudu ma ba za ka iya jan aya ba ma tukunna. To wal afina anin nas, da masu ɗauke kai akan abin da mutane suka yi musu, cewar kai kamar ma baka san an yi ba, wani ya zage ka, wani ya ci mutuncin ka, wani kama gwada ma baka san an yi abin da yi ba, baka san ma ya zage ka ba, kamar waɗancan da muka yi magana a baya. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautata. Wa ba'asa rasuluhu sallallahu alaihi wa rasulahu, wa ba'asa rasulahu, annabi ya Allah subhanahu wataala ya aiko annabinsa bi itimamiha, dan ya cika kyawawan halaye, dan ya tabbatar kyawawan halaye sun samu a cikin al'umma, kuma sun yaɗu cikin al'umma, kuma sun karɓi cikin al'umma, kuma suna tafiya cikin al'umma. To faƙala alaihi salatu wasalam, manzo Allah ya ce inna ma bu'istu, abin da ya sa Allah ya aiko ni, babban abin da ya Allah ya aiko ni da shi, li utammima makarimul akhlaq, dan in ga kyawawan halaye sun karɓu kuma sun yaɗu kuma sun zama a ko'ina da su ake amfani. Shine babban saƙon da annabi zo da shi. Ai kafin annabi ya zo ana kasuwanci, ko ba a yi? Ana aure, ko ba a yi? Ana haihuwa, ana sadaka, ana kyauta, duk kafin annabi zo duk ana yi. Amma ya tsara su ne za su zama masu kyau kuma su ginu, ko mutum ya dinga jin akwai wani alheri a cikinsu kuma ya saba da yinsu, wanda baya yi ya yi. To shine abin da Allah ya ko annabi, shine ma'anar shari'ar musulunci.
Wa bayyana sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya bayyana fadl mahasin akhlaq, darajar kyawawan halaye, fi gairi ma kaulin, azantuka da dama da yayi. Misali, faqale ce ma min shay'in fil mizan, babu wani abu da yake a mizanin mutum asqalu, da yafi nauyi a mizanin mutum a lahira, wato babu wani abu da a mizaninka a lahira yafi nauyi min husnul khuluq, kamar kyawawan halaye. Shi yafi komai nauyi a mizaninka a lahira. Laka idan sallah ta yawa amma ba kyawawan halaye, to ka sani lissafinka bai cika ba. Yanzu duk inda ma'aikacin banki yake, aka zo ledger account bai yi balansin ba da za a tashi, ga yamin za a yi da shi. Ma'aikacin banki a zo a ce a tashi daga aiki, bai yi ledger account, bai fitar da balansin ba, lissafi bai yi daidai ba, to ya kasan wannan yana da matsala a cikin abin nan. Idan auditors suka zo, a ya shiga uku. Saboda mai? Saboda lissafin bai hau layi ba, ba a samu balance ba. Kamar magini, in bai zo ya sa wannan abin nan mai ruwan nan gini ya tsaya ba, ya karkace. In dai ba ginin nan na duniyar na can ƙasar Italy ne wanda yake aka gina shi a haka don a burge mutane ba. Ko? Ya ka dole sai ya sa. Ko wanda yake karanta injiniyarin, in bai yi lissafi ya tsara abu daidai ba, ai bai yi ba ko? Wato, ko allura ce likita ya zo zai yi ta, nasu ya zo zai yi ta, in bai tsaya ya dubi sirinjin nan mai babba ne, na dabbobi ne ko na dawakai ne ko na mutum ne ko na yara ne ƙanana, kawai ɗauko kowane iri. A kaga sai a ta shata ko da ganin ƙurjiya ya ƙoƙa kawai. To, waƙala annabi ya ce albirru, kyautatawa da mutuntawa da martabawa da biyayya da tausasawa, husnul khuluq, kyawun halaye ne. Abin da ke cewa birru kalma ce mai faɗin gaske: kyautatawa, mutuntawa, girmamawa, tausayawa, duk shine albirru. Biyayya duk ina ciki. Waƙala annabi ya ce akamalul mu'minina imanan, wanda ya fi mumine cikar imani a cikin musulmi, wanda ya fi zama mai cikakken imani, a hasanuhum akhlaqan, a hasanuhum akhlaqan, wanda duk ya fi ka kyawawan halaye to ya fi ka imani kuma ya fi ka daraja. Shikenan ma'aunin. Daga duk mutumin da ya fi ka kyawawan halaye to ka san ya fi ka daraja kuma ka san ya fi ka imani. Shi sa annabi yake cewa akamalul mu'minina imanan, wanda ya fi mumine cikar imani a cikin muminai, a hasanuhum akhlaqan, wanda ya fi su kyawawan halaye. Shi sa sayyidina Abubakar ya fi kowa in banda annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ya fi kowa kyawawan halaye. Shi sa Sayyidina Umar yake cewa sayyidina Abubakar ba da yawan sallah ya fi ku ba, ba da yawan azumi ba, da abin da ke cikin zuciyarsa wanda ya fi na kowa shine ba wani abu da ya iya banda nagarta. Shine Ibn Hazm yake cewa idan da sallah ne to Anas ya fi Abubakar. Sayyidina Abubakar, annabi ya zama annabi, Abubakar yana shekara 40 ko 38 ko 39 ko 41 ko 42, ko wanda ka ga dama ka ɗauka. To ka ɗauki 38 ko ka ɗauki 40 don lissafin ya kyau. To ya shekara 10 yana sallah ko? Daga ina take? To, ya shekara 10 yana sallah ko? A Maka ko? Eh? To, ka dawo. Ya shekara 10 yana sallah a Maka ko? Da aka je Madina shekara 10 yana sallah, shekara nawa kenan? 20. Ya shekara 3 yana sallah ya mutu, ya wafati. Nawa kenan? 23. Anas, annabi ya zo yana da shekara 12 Madina, ya mutu yana da shekara 100, shekara 90 ya yana sallah ko 88. To da sallar shekara 88 da sallar shekara 20 da wace ce tafi yawa? Kaga idan maganar sallah ce da azumi, za Abubakar bai kai Anas ba, domin shi ya shekara 88 yana sallah, shi kuma shekara 23 ko da shida yana sallah. An fahimta? To kaga da haka ba magana ce ta sallah ba, ba kuma magana ce ta azumi ba, magana ce na kyawawan ɗabi'u da.
Da kyawawan halaye. Kun fahimta? To shine ya ce wanda ya fi kowane muminai cikar imani wanda ya fi kyawawan halaye. Shi sa malamai suka ce wanda ya fi ka kyawawan halaye ya fi ka daraja, ya fi ka imani. Shine ma'auni kawai da za ka auna. Wa ƙala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min ahabbikum ilayya, wanda na fi so a cikinku, yake gaya sahabbansa, wanda na fi so a cikinku, wa aqrabakum minni majalisan yawmal qiyama, wanda zai zama makoci na a lahira ko mu zama muna tare da shi ko shi a lahira, ahasinukum akhlaqan, wanda yafi kyawawan halaye. An fahimta? To kaga wannan shine ma'auni da zaka auna kowane irin mahaluki da shi. Wannan dishin fuda yake mana kafin mu je kan fassara su daban-daban. Ya ce wasu ila an ayyul a'mali afdalu, an tambayi annabi cewa a ayyuka da mutane suke na bin Allah da nagarta da waye, shin wai wani aiki ne yafi daraja ne? Faƙala annabi ce husnul khuluq, kyawawan halaye. To yanzu da mutane suke zuwa ƙasashen Turai suke burge su, ba kyawawan halayen ba ne suke burge su? Ba wani abu ne ke burge su, kyawawan halayen ne kawai, doka da oda da tsaya akan tsari. Ai da su ake mu me yasa suke rena mu? Saboda kawai mun zama yan taci barkatai ne kawai. Akwai wani littafi da wani bature ya rubuta cewa mutumin kirki, da turanci rubuta shi, bature ne, yana nufin bahaushe mutumin kirki. Ya rubuta wannan tun wajen 1950s. Sunan littafin da turanci ya rubuta shi, amma sunansa da Hausa ya rubuta, mutumin kirki. Da Hausa ya rubuta sunan, amma shi littafin da turanci ya rubuta shi, mutumin kirki, bature ne ya rubuta shi. Abin da yake bayani waɗannan abin da muke faɗa cewa bahaushe mutumin kirki ne, akan bahaushe ya rubuta littafin, bature ne ya rubuta littafin, ya kira shi da suna mutumin kirki, amma da turanci wajen shekara kusan 70 kenan da rubuta littafin, cewa bahaushe mutumin kirki. To kaga kai mutumin kirki, amma sai ka koma ka yi hisabi, waɗancan yake nufi ko waɗannan? To ai batir ne babu. Ai Alhaji Uba Adamu, Dakta Uba Adamu yana cewa mutane duk sun rufe sai ɗoyi suke, ko saboda tsiyar da aka yi masa lokacin Audu Bako da aka ba shi kantoma, yana abin kirki a ne masa sharri. To wasu ila an tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam an aksar ma yadkhulul jannata, an tambaye shi mafi yawan abin da zai shigar da mutane aljanna. Faƙala ya ce taqawallah, jin tsoron Allah, wa husnul khuluq, da kyawawan halaye. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal abda, mutum zaka sami musulmi ba wani mutumin kirki ne mai sallah ko azumi ko kaza ba, amma la yablugu bi husni khulqihi, amma da kyawawan halayensa. Shi ba gwanin sallah ba ne, ba gwanin azumi ba ne, ba gwanin zuwa haji ko umara ba ne, amma saboda kyawawan halayensa sai ya kai matsayin azima darajatil akhira, daraja babba a lahira da ta fita waɗancan mutane. Da yawa sai ka samu wani mutum ba mutumin kirki ba ne, amma yadda yake uwarsa biyayya ko babansa biyayya sai abin ya baka mamaki. Amma ka samu wanda dogon gemu ma an baka sa'a ba, da dangalallen wandonsa, da zuwa masallaci da wuri, da tsayawa a sahun gaba, da ƙece karatun Ƙur'ani, amma babansa da babansa ba sa jin daɗinsa, ko ba a samu? To ka gani. To shine annabi ya ce innal abda, bawa, la yablugu bi husni khulqihi, da kyawawan halayensa sai ya kai azima darajatin akhira, darajatin akhira, daraja babba ta ƙololuwa a lahira.
Saboda kyawawan halayensa, wa sharafal manazil, da kuma matsayi babba wanda zai burge kowa da kowa a lahira. Wa innahu lada'iful ibada, amma a wajen ibada yana da rauni, ba wani gwanin ibada ba ne. Ba ta ka ce ka daina ibada ka kama kyawawan halaye ba, amma ana so a gwada maka cewa idan kana son ibada ka taimaka amfani, ka zo mai kyawawan halaye. Alhamdulillah. Salam.
Kyawawan halaye wayannan bayan
Ku tashi ku zaga da wuri, saura minti 9.
Wayannan Wayannan bayan Allah da Allah ya ɗaukaka su saboda kyawawan halaye, an sa su cikin annabawa ne ko da kyawawan halaye ne isa suka samu ‘ya'ya su masu daraja?
8.
A Imrana da aka ce Musa Imrana, Imrana Maryam Ibrahim, wayannan bayan Allah an sa su daga cikin annabawa ne ko da kyawawan halayensu shi ne yasa suka samu ‘ya'ya nagartattu?
Kyawawan halayensu ne ba su nagarta.
Na'am.
Ai shi kyakkyawan hali yana iya sawa ya amfani jikan jikan kama. Ai waɗansu masu kuɗi da kake kallo ko masu daraja, ba dabararsu bace ta ba su, wani alherin iyayensu ne ya amfane su. Lokacin da iyayensu suke da nagarta, Allah bai ba su darajar kuɗi ba, ko kuma bai ba su wata martaba ba ko ɗaukaka ba, amma saboda sun cancanci wannan, amma lokacinsu bai dace da su ba, sai ya je ba jikansu ko ba ɗansu, sai ya more shi kuma ya dinga kafullo nan ko kayan kakansa ne ko na babansa ne ya ɗauka bai sani, ko na babarsa. Ka fahimta? To.
Kamar Barewa Kwaleji, ai ba ta kai darajar jami'a ba ko? Na kan ga kuma duk manyan mutanen ƙasar nan ga su duk hotonsu a ciki, wanda manyan sarakunan mu Allah ji kansu na da, da manyan shugabannin mu na da, duk ga su a liƙe a Barewa. Kuma ita darajar ta kai jami'a ne?
Ba ta kai ba, amma ilimin ta ya fi na jami'ar yanzu.
Na'am.
Ko ba haka ba ne? Cewa wai Barewa Kwaleji ya gani manyan mutanen Najeriya, ya je ya ga hotunan su da a jiki, amma kuma ta kai jami'ar ce? Ba ta kai jami'a ba, amma ta fi jami'o'in yanzu. To.
Saka da ƙara mana.
Walici. Eh. Na? Eh. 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 Mm. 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 Eh, idan ya zama suna ina magana kan a ce kai ne wali, amma yarinyar da za ka yi walici kana ganin halayenta ba su kai kamalar da kake buƙata ba ko? To, kuma kake ganin za ta auri mutumin kirki ko? To, ai daman ce aka ce ka aurar da irin waɗannan ga mutumin kirki, ba zai wulaƙanta ta ba, ba zai ci mutuncinta ba, duk da rashin kirkinta. Dama ai so ake yi wadda take garma garma to ta auri mai mutunci, don shine zai rufa mata asiri ya kula da ita. Sai a ba su sai aure, saboda auren shi zai taimake ta. Shine ake cewa iyayen suke cewa ruwan aure zai gyara ta. In mijin ne haka, sai a duba a ga rashin mutuncinsa wanda ya shafe ta ne ko wanda bai shafe ta ba ne. In bai shafe ta ba sai ya auren, tunda akwai soyayya. In ya shafe ta sai a ce to ta yi haƙuri, Allah ya kawo mata wani. Shi yasa malamai suka ce idan za ta auri wanda ba mutumin kirki ba ko ba zai amfane ta ba, sai a kawo a zugo wani ya zo ya aure ta, a kashe mata wancan a zuciyarta. To, hakin wuya da ake cirewa yara yana da kyau. Amfaninsa shine ai tonsillitis ne. Idan aka cire ba a cire masa ba, yana masa illa. In ya girma ya dinga sa yaro ciwon kai, zazzaɓi da waye. Wani ko baya komai.
Likitoci suna bayani, amma abin da ya fi dai cire hakkin wuya yana da kyau ga ƙwararrun likitoci, amma ba za a tilasta ba, saboda wani ba a cire ba ya zauna lafiya, wani kuma ba a cire ba ya shiga uku.
Amma uvula suke cirewa, ba tonsils ba ne.
Na'am? Me to ba?
Tonsils a gefe suke, uvula shine a tsakiya.
To na tsakiya ake cirewa ƙwallutin.
Uvula shi kuma yana kyautata murya.
Na'am?
Kyautata murya yake.
Eh, amma kuma wanne ne tonsillitis? Suna nan?
Tonsils a gefe suke.
Suna nan gefe ko? To amma su ma wani lokaci yayi za ga su masu wanzamai sukan cire su, wato ramin suke, saboda wani ga wani yaro ya girma, amma sai ga ya zo yana ta samun zazzaɓi, a ce dole sai an masa operation.
Ai kamar appendix ne.
To.
Kaga appendix a cikin hanji yana tsotse ainihin ruwa daga bahaya da mutum ba zai gudawa ba.
Eh.
So da haka idan ya sami infection shine yake zama appendicitis. Su ma tonsils idan infection ya shiga shine yake zama tonsillitis.
To.
Yauwa.
To a shine na ce ba za ka ce a cire kada a cire ba, sai ka bar shi a al'ada. Mu dai mun gaji ana cirewa, wanda ya cire bai laifi ba, wanda bai cire ba bai laifi ba, wanda ba a cire masa ba in ya girma ya haɗu da matsala sai a je a cire, in bai haɗu da matsala ba shi kenan. Na'am? Eh.
Su bisa kuskure wanzamai.
Eh, wasu wanzaman.
Wasu wanzamai sukan cire wanda ba shi ya kamata.
Eh, to daman wannan kan haka ne cewa wanzami wanda yake ba shi da ƙwarewa zai cire wanda ba shi aka ce a cire ba, amma mai ƙwarewa zai cire wanda aka ce a cire. Shi yasa ai a da can wanzamai na asali su ne likitoci kuma suna bin ƙa'ida. To amma yanzu ba kowane wanzami ne zai iya wannan ba. To wani ma ɗan gado ne amma ko bai samu training ba. To eh, shi ma wannan da ake karcewa wannan shi ma kaciya ce wanda tana da kyau, amma shi ma na buƙatar ƙwarewa a asibiti. Wato duk waɗannan abubuwan kamata ya likitoci su zama su ne suka shigo suke abin nan, musamman yanzu da ba ƙwarewar ba ta da yawa ta masu wanzamai. Amma ba za ka zafafa a kai ba saboda al'ada ce mai kyau, amma ba za ka iya hukunci akan muninta ba.
Wani lokaci ne ya kamata a raba yaro da kwana a ɗakin iyayen?
Wato lokaci ya danganta da wayansa kawai. A da can ana cewa shekara 7 ko shekara 8 ko shekara 9 a ba wa yaro abin nan farin mayafi, a ba wa yarinya baƙin zani, inda in ta al'ada ba za a ga jinin a fili ba, amma za a iya ganinsa a wajen wanki. Shi kuma yaro ba za a ga maniyin a fili ba, amma in aka zo za a iya jin ƙababaɗinsa, a ce a canza musu kayan bacci da shauransu. Duk waɗannan yanzu ka kalli yaro ɗan shekara 2 sai ya ɗauki wayar babansa ya yi wasa da ita, babansa ma bai sani ba. Da haka ya danganta kawai abin da iyaye kamata su yi, kada su nuna ƙyamatar junansu a gaban yara, sai yaron ya dinga ɗauka wani abu ake ɓoyewa. Da haka sai ya dinga ƙoƙarin yin wannan abin da ya ga suna ɓoyewa. Amma idan ya ga suna rayuwarsu kawai a sake, ba zai tunanin komai ba. An fahimta? Idan iyaye ya zama na uba baya son ya zauna da matarsa da baban yaro kusa da kusa, kada yaro ya gani ko yarinya ta gani. To ran da tsautsayi ya sa ina shigo ya same suna kusa da juna, sai suka so suka matsa, sai ya so mu tunanin to me ake so a yi, me ake so a hana ni, to shi ma sai ƙoƙarin ya yi. Amma idan ya zo ya same kuna zaune tare kuma kuna zaune ba tare ba, ya san kawai abu ne haka normal, kawai shi kenan ba zai damu ba. Da haka kana buƙatar ka yi la'akari da halin da muke ciki yanzu, yaran yanzu basirar da Allah ya ba su. To, saura minti 1. Janaba da haila me haɗa su da ci da sha? In ka ji wa ka ci abinci kana da janaba ko ba ka da janaba, kawai abin da za a ce in kana jima'i ba za ka sha ruwa ba dan kana wani aiki daban, ko ka ci abinci ba yanayinsa ba ne. Amma janaba ba ta hana ka ci ko ka sha. In ka ji wani ya ce in Allah da janaba ba a cin abinci ko sai an yi Allah, wannan duk irin kwashe-kwashen nan ne na ilimi masu girma. Na'am? Na'am? A'a, fitsari a wajen wanka ya danganta. Idan ya zama na in ka yi wanka za ka yi fitsari kafin ka yi wanka. In ka yi da ruwan wankanka da fitsarin wanne ya fi yawa? Shi kenan. Abin da ake magana da ba a yin fitsari a wajen wanka shine inda ya zama na cewa inda kake fitsarin daban, inda kake wankan daban, zai dinga taruwa da zarni. Amma idan inda za ka yi fitsarin a nan za ka yi wanka, ai shi ruwan wankan ya fi ruwan fitsarin.
Shi sa malamai da yawa ba sa ganin kwata najasa, sai dai kazanta ce. Saboda me? Saboda fitsarin da yake fitowa ta rariya bai kai ruwan wanke-wanke da ruwan wanka da ruwan alwala ba. Wannan dai irin bayanai ne na tunani da malamai a da can suke cewa fitsari a wajen wanka ina kawo mantuwa. Ba ka da wani dalili a bincike na ilimi. Ka fahimta? Babu. Kawai magana ce na a hana mutane yin fitsari, ya zama da cewar sun yi fitsari a banɗaki kuma ba sa zuba ruwa, kuma ya zama da zarni, kuma ya zama yana ɓata rayuwarsu da lafiya, sai a ƙago. Ka fahimta? Wato irin abubuwa ne da zan ka ji tsoron abu, sai a sa maka wani abu a jiki don ka tsorata, amma ba don wani da dalili ba, babu wani dalili. In haka ne bature ne yake kin wankan ma kawai fitsarin a tafiyarsa ba. To amma yana yin flushing. To waye daga? To lokaci ya cika. To kai ne na ƙarshe, kada wani daga hannu. Eh. Yana magana kamar da kuka ji, ya za a yi halayyar mutane ta koma ta da? Law and order kawai. Babban abin da zai gyara ɗabi'un mutane da halayyarsu, a yi aiki da doka da oda kawai. Law and order shine kawai zai gyara rayuwar mutane. Da ka sa law and order, ka yi enforce law and order, to kowa zai hau layi. To daga nan komai ka ɗora zai hau. Amma idan babu law and order, doka da oda ba a bi su ba, to duk wani abu da ka gina ba zai yi ba. Saboda mutum ya cike in ya wuce shekara 18 zuwa sama, duk yadda ya kai da wa'azi ba za ka hana shi yin abin da yake son yi ba. Amma in kana da doka da oda, dole ne zai bi wannan, zai gyara mutane. Ayin ka kalli bature, ba abore ne. Inda bature ne yake cikin rayuwa irin tamu da muke wasa da doka da oda, in aka dinga kisan kai da barna, ba mai sake sha'awar zuwa garinsu. Amma law da oda ne yasa dole suka hau layi. Gaya maka ko tarihin bakin rigin kashe rayukan da tura suka kashe nasu kafin su hau layi ya fi rayukan da aka kashe yaƙin duniya na ɗaya da na biyu. Amma da suka tilasta law da oda, yanzu Germany, mutumin Germany, kaga a Germany ba kai saka faɗi Hitler ba, ko da wasa, ko da yabo, ko da suka, ba kai saka faɗa ba, ko ba ni saurare ka, ba kai saka faɗa ba, sai da kai da mutum in ba mai ganin ku yi baka shiri take. To haka ko dubulo da yanzu ka je Germany, in ka tsaya inda mota take tsayawa, in aka ce da kai mota akwai ta minti 20, ka duba agogonka, minti 20 na cika za ga mota a gabanka. Ba kawai sai dai ka ganta a gabanka, minti 20 na cika ko saka ba zai canza ba. Law da oda ne, tarbiyya ce. Amma ba da za ka gina tarbiyyar mutane babu doka da oda. Mafi hanya mai sauƙi shine in ka sa traffic control, ya zama na ka tsare traffic, ka hana mutane su tuƙin ganganci, su tuƙi daidai. Duk inda kai shekara guda kowa zai gyaru. Inda duk ka ɗauki tsaftar gari, ka tilasta kowa ya yi tsafta yadda ya kamata, waɗannan guda biyu shekara ɗaya za ka kiyaye su ba ji ba gani, za ka ga yadda mutane za su koma yadda rayuwa take. Shi sa da bature ya zo, abin da ya fara tilastawa kenan, tsafta da law da order na tuƙi. To akwai mahaifiyar
Malamai, Allah saka mata lafiya da suka ce nan ne na haɗi inda ba ne ya san abin da na faɗa ba ba ne ya
Mahaifiyar Alhaji Mustapha, ma'aikacin Water Board Kano State, wato wannan dattijuwa da ta rasu, mahaifiyarsu Mustapha da su Bashir, wadda Allah ya mata rasuwa. Akwai kuma Hajiya Hafsa Gyaɗi-gyaɗi, matar Jarman Haɗeja, ita ma Allah ya mata rasuwa. Akwai Kadi Muhammad Umar Indabawa, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa, mutumin arziki. Akwai Hajiya Asabe Ibrahim Dabo Road, kanwar mahaifiyar Muhammad, ita ma Allah ya mata rasuwa. Akwai Alhaji Abdulhamid Bako, mutumin kirki, A Ƙofar Na'isa, shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai Alaramma Malam Abdullahi Mai Yan Mari, shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai Malam Bala Kantin Kwari, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai Malam Sa'adu Ajingi, mahaifin Alhaji Adamu, sakataren kwamitin tsabtace masallatan Juma'a, shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai mahaifiyar Malam Ismaila, direban mai girma Alhaji Ali Sa'adu, ita ma Allah ya mata rasuwa. Wanne daga ciki mai sa hula haka? To za ka saboda abu da ɗansa za mu dinga mahaifiyarsa addu'a da shi da Kadi Muhammad Umar duk har wata guda. Akwai Alhaji Ashiru Ladan, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. Muna fata duk Allah Ubangiji ya gafarta musu. Akwai Dr. Aidi Ahmad, baya jin daɗi, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ba shi lafiya ta rayuwa. Akwai mutane da yawa da ba su da lafiya. Na? Yauwa, da limamin masallacin nan Mala da Mugwaram, wanda shi ba shi da lafiya, Allah ya ba shi lafiya ya kuma ƙara masa kwanciyar hankali da farin ciki. To akwai kanin mahaifiyar Jalladan na Gwangwazo, wanda ita ma Allah ya mata rasuwa. Muna fata Allah ya gafarta mata. To Allah ya gafarta mana mu ma, Allah ya ba mu firdausul a'la, Allah ya ba mu tsahore da lafiya da wadata da farin ciki. Fatiha.